Ke samun wani labari akan mutuwar jarumi Tanimu Akawu, kamar yadda a yanzu haka labarai suna ta yawo a kafofin sada zumunta. Sai dai a yanzu haka, mai sauraro, mun yi bincike mun gano gaskiyar magana akan wannan lamari akan mutuwar tasa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani dai, a yanzu haka jarumin yana fama da wata rashin lafiya wadda har ta kai ta kawo mutane da yawa suna tausaya masa akan irin yadda suke ganin sa a midiya. Haka zalika, a lokacin da mutane suke shiga cikin wannan ƙungiya ta Triple R ta Dauda Kahutu Rarara, mutane da yawa sun jajanta akan yadda suka ga Tanimu Akawu ya shiga. Haka zalika kuma sun bayyana cewa a bisa halin da yake ciki dama ya kamata ya shiga wannan ƙungiya. Kwatsam kuma sai aka ga hotunansa a gadon asibiti yana kwance ba shi da lafiya, wanda kuma a yanzu haka har ta kai ta kawo wasu da yawa ba san abin da yake damunsa ba. Wasu kawai sai labarin mutuwar tasa suka ji a yanzu haka, wanda mun yi bincike mun gano gaskiya akan wannan al'amari, domin har asibitin aka tattaka aka gano lafiyar Tanimu Akawu ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka muku wani cikakken bidiyo ku saurara ku ga halin da yake ciki a yanzu haka, domin kuwa mutane da yawa suna ta fatan alkhairi, Allah ya bashi lafiya, amin summa amin. Amma mai sauraro, kafin mu kama ka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu jarumi Tanimu Akawu ya kasance fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, wanda idan har ana saka jarumai waɗanda suka daɗe a cikin masana'antar, to za a saka da shi, domin yana ɗaya daga cikin jarumai waɗanda suka daɗe a cikin masana'antar kuma suka taka rawar gani a cikin masana'antar Kannywood. Kwatsam kuma sai aka ga bayyanar bidiyon sa inda duka ya rame, wasu har ta kai ta kawo suna bayyana cewa ba shi da lafiya. To tabbas fa da gaske ba shi da lafiya, domin lokaci ɗaya aka ga yi wannan rama. Kwatsam kuma sai aka ga bidiyonsa a gadon asibiti ba shi da lafiya, kuma har ta kai ta kawo ba a san cutar da take damunsa ba, sai kuma aka ga ana watsa labarin cewa ya mutu. To a yanzu haka an yi tattaki har gadon asibitin an gano yadda jikin nasa yake, kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bidiyon, ka kalla ka ga halin da yake ciki a yanzu haka.
Allah ya tashi kafaɗarka, Allah ya baka lafiya, mu ma Allah ya ƙara mana lafiya, Allah kuma ya ji gaba gabatan mu. Sakatare, salamu alaikum. ‘Ya'yanka da mu abokananka an zo a duba lafiyarka takanas daga Kano, ƙarƙashin jagorancin Dauda Kahutu Rarara, mai tafiyar Triple R, insha Allah. A tare da ni akwai sakatare, akwai ciyawa. Lafiya. Wanda kuka zo, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin don annabi.
Cikin ƙoshin lafiya kuma sai dai godiya. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara arziki. Muna godiya mu Rarara TikToker a garin Jos.
Allah ya tashi kafaɗarka, Allah ya baka lafiya, mu ma Allah ya ƙara mana lafiya, Allah kuma ya ji gaba gabatan mu. Sakatare, salamu alaikum. ‘Ya'yanka da mu abokananka an zo a duba lafiyarka takanas daga Kano, ƙarƙashin jagorancin Dauda Kahutu Rarara, mai tafiyar Triple R, insha Allah. A tare da ni akwai sakatare, akwai ciyawa. Lafiya. Wanda kuka zo, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin don annabi.
Cikin ƙoshin lafiya kuma sai dai godiya. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara arziki. Muna godiya mu Rarara TikToker a garin Jos.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ga yadda wannan bidiyo ya kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin fatan da muke a yanzu haka, ko da yaushe mutane da yawa su ci gaba da tausaya wa jarumai, haka zalika kuma su ringa yi musu addu'a akan yadda suke fama da wannan rashin lafiya. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas duk mazan Kannywood idan zaka ga ƙarshen su ya zo, mafi akasari za ga cewa irin wannan al'amarin ne yake faruwa da su. Kaga Kuɗin ma da za su yi maganin rashin lafiyar da suke fama da ita babu, wanda hakan ne ya sa mutane da yawa suke kira akan matan Kannywood waɗanda suke da kuɗi su ringa taimakawa waɗannan iyayen, haka zalika kuma su ringa taimakawa na ƙasa da su waɗanda suke fama da rashin lafiya. Domin a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa rashin lafiyar da waɗannan jarumai suke fama da ita rashin lafiya ce mai faɗi, ko kuma mu ce mai girma, wadda dole sai an tausaya musu kuma an biya musu irin magunguna waɗanda za su ringa sha, wanda ya kamata a ce a ringa nuna musu kulawa 100%. Wanda a yanzu haka dole a gode wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan wannan irin gudunmawa da yake yi akan waɗannan ɗawainiyar marasa lafiya, domin shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya tallafa wa masu ƙananan ƙarfi, musamman a lokacin da suke fama da irin wannan mummunan rashin lafiya. Domin kuwa, mai sauraro, ka san cewa irin wannan rashin lafiya ita ce za ga wani lokacin ta sa har mutum ya mutu, wanda muna fatan Allah ya tashi kafaɗinsa, amin summa amin. Domin a yanzu haka masoyansa da dama suna cikin wani hali bayyanar fitar wannan bidiyo nasa na rashin lafiya, domin duk wanda ya kasance yana tausayin wannan jarumi dole ya tausaya masa, kuma duk wani masoyinsa a halin yanzu dole ya tausaya masa idan har ya gan shi a cikin wannan hali, domin ba ƙaramin hali ba ne ba. Wannan hali ne wanda ya kamata a ce a tsaya a bincika kuma a taimaka masa akan irin wannan yanayi da ya shiga, wanda muna fatan Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara, amin summa amin. Kuma Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah ya sa kafara, amin summa amin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.